Ina ko kalubalantar ku daga nan zuwa wannan wata ya ƙare na Zulqa'ida, wani ya kawo nassin da wani ya hau kan mimbari cikin malaman salaf ya ci mutunci wani shugaba ko ya masa nasiha. Wallahi tallahi ba za ku samu ba. Matai da kaji an ce wani yayi ma wani nasiha, wani ɗaya daga cikin magabata ya yi ma wani shugaba nasiha, za ka samu irin wannan ne gashi ga shugaban. Gama garin mutane ba su sani ba. Abin da aka samu a wata ruwaya na wani ya ɗaga muryar shi ya yi ma Marwan ko Abdul Malik bin Marwan inkari a ranar Idi, da ya so ya fara huɗuba, da ya so ya fara sallah kafin huɗuba, da ya so ya fara huɗuba kafin sallar Idi. Wannan mutumin ba sahabi ba ne, ko kuma kace tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Amma shi sahabin Annabi Abu Sa'id al-Khudri, shi inkarin da yayi, yayi shi ne daga shi sai shi, ba wanda ya ci. Haka Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari, yayi masa nasiha ne daga shi sai shi. Ku duba Fathul Bari wajen sharhin wannan hadisi ku gani. Sannan zahirin hadisi ma yana nuna haka. Yace sai na jawo rigar shi. Kaga kenan yana so su kai banta kenan. Sai na jawo rigar shi. Ce masa a fara sallah kafin huɗu ba. Sai ce kai an manta da wannan. Sai ce abin da ko aka manta da shi yafi alkhairi akan abin da za a yi yanzu. Ba wanda ya ji. Da shi ya zo ya ba labarin ga abin da ya gaya mashi. Amma a ruwaya ta biyu wani tabi'i ne. To mu ɗauka ma an samu wasu sahabbai ko tabi'ai sun yi inkari akan mimbari. Tun da maganar manzon Allah da aikin su ne za mu gabatar. Ai da mutum bai zai shakka ba cewa maganar manzon Allah za a gabatar. Manzon Allah ya ce a cikin hadisin Iyad ibn Ghanam wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, Al-Hakim ya fitar da shi, Ibn Abi Asim ya fitar da hadisin a cikin As-Sunna. Manzon Allah ya ce duk wanda yake nufin yayi nasiha ga shugaba to ya keɓanta da shi, ya kama hannun shi, kada ya mashi nasiha a fili. In ya karɓa, ya isar da saƙon da ke kan shi, ya saukar da nauyin da ke kan shi. In bai karɓa ba, shikenan. To kaga abin da manzon Allah ya ce ayi kenan. To duk wanda za a ce ya zo ya saba ma wannan aiki, wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za a saurare shi? Amma dai ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ce manzon Allah ya ce shi ya ce, manzon Allah ya ce shi ya aikata kaza ko kusa. Dole na manzon Allah za a bi, in dai mu mu'minai ne. Idan Allah ce bai kamata ga mu'mini namiji ko mu'mina mace, idan Allah ya hukunci ko manzon Allah, zama suna da wani zabi daban. To duk wanda zaka kawo cewa yayi inkari, baya je da hadisi da Annabi ce ayi inkari a fili. Ayyukan ma ashe da manzon Allah ya faɗi cewa shugabanni za su yi abin ka ce ya Rasulullah, wani mataki za mu ɗauka? Yace ku yi haƙuri ku musu biyayya matuƙar suna sallah. Irin wannan gashi nan cikin hadisai masu yawan gaske. Har manzon Allah ya ce za a samu shugabannin da za a gansu mutane ne amma shaidanu ne, shaidanu ne cikin suran mutane, shaidanu ne a cikin jikunkunan mutane, za su zama shugabanni. Ba su bin shari'a ta, sannan ba su bin sunna ta. Sabai suka ce me zaka umarce mu ya Rasulullah idan muka haɗu da su? Yace ku masu da'a, ku masu biyayya, ko da sun zane ku sun ƙwace dukiyar ku. Hadisi na nan cikin Muslim. Kaga wannan hadisi ya nuna maka ba sai shugabanni da ke shari'a musulunci ba, har shugabanni da ke demokuraɗiyya, in dai musulmi ne masu sallah, wannan umarni ya hau kansu. Annabi ya muna umarni mu masu da'a, masu biyayya. Abin da ya ƙara tabbatar maka da wannan, da ko al-mustakhraj na al-hafiz Ibn Abi Awana, mustakhraj na Ibn Abi Awana, har babu yamma wannan hadisi, ya ce babin yin biyayya ga shugabanni waɗanda ba su shirye, ba su bin shiryen manzon Allah, ba su kuma riko da sunnan manzon Allah. Sai ka wannan hadisi, babin yin biyayya ko babin wajabcin yin biyayya, hake kawo babin wajabcin yin biyayya ga shugabannin da ba su bin shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene shirin manzon Allah? Addinin da ya zo shi gaba ɗaya shi ne shirin manzon Allah. To ba su bin addinin gaba ɗaya, ba su kuma bin sunnonin shi. To babin da ke bayanin wajabcin yi musu biyayya, sai Ibn Awana ya kawo wannan hadisin Huzaifa. Annabi ya ce za a samu shugabanni shedanu cikin surorin jikunkunan mutane, ba su bin shari'a ta, ba su bin sunnata. Suka ce ya Rasulullah, bai za mu yi ma haɗe da su? Yace kuma su biyayya.